Kogon Alfarma littafi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Da farin ciki duka ahalin biyu suka fito daga masallaci, kasancewar duk da ɗaurin auren ba wani gayyatar mutane aka yi ba, hakan bai hana masallacin cika ba, domin Alhaji ya gayyaci 'yan uwansa da kuma mutanen anguwarsu. To hakan ne ya saka masallacin cika. Tsaye Suleiman yake shi da Nazir suna gaisawa da tsofaffin abokansu waɗanda Suleiman ne ya kira dukansu ya sanar da su a waya. To hakan bai ba wa Nazir ɗin mamaki ba, kasancewar ya san waye ya aikata hakan. Sai ƙarfe 8:30 suka samu kansu. Direct gidan Uncle suka wuce, kasancewar a nan unguwar da Uncle ɗin yake aka ɗaura auren. Sai suka taka a ƙafa, har lokacin Nazir fa ya kasa tantance yanayinsa, haka dai yake komai kadaran kadahan. A hanya ma haka Suleiman ya yi ta tsarguwarsa, amma ya share sa domin kwanakin nan ya koyi miskilanci. Ko da suka shiga gidan sun samu Alhaji ya ƙaraso, Hajiya ma tuni tana gidan. Uncle kuwa sai tsokanar Nazir ɗin yake jefi-jefi, Nazir yana tanka masa. Hajiya Adama ce ta shigo falon cikin farin cikin da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Gaida Alhaji ta yi yayin da Nazir da Suleiman suka gaishe ta. Amsawa ta yi cikin farin ciki. "Uncle, ga abinci can kan dining." "Ok, to madalla Alhaji, ku taso mu yi karin kumallo," Uncle ɗin ya faɗa. Kallon su Nazir Alhaji ya yi tare da cewa, "To ku tashi mu je mu ci abinci." Miƙewa suka yi tare da nufar dining table wanda yake shaƙe da abinci kala-kala. Da kanta ta yi serving ɗinsu kafin ta fice. Da yake jirgin ƙarfe 8 Uncle zai shiga, a wurwuce suka gama cin abincin nan dai. Nan dai ya yi wa Nazir ɗin nasiha sosai, sannan ya ƙara cewa, "Idan kuka samu lokaci ka ɗauko ta ku zo, ina son ganin ku a tare." Da to ya amsa. Har airport suka raka Uncle ɗin shi da matarsa, kafin Suleiman da Nazir su dawo nan gidan Uncle ɗin wurin Hajiya Adama. A falo suka same ta da shirinta ita ma na wucewa Abuja. Jirgin ƙarfe 11 za ta shiga. Da sallama suka shigo falon. Amsa musu ta yi tukunna suka zauna. "Suleiman, sannu, ya gajiya da ɗawainiya?" "Alhamdulillah Mommy." "To madalla," Hajiya Adama ta ce. "Son, abin da ya sa na ce ina son ganin ka ba komai ba ne sai don na mallaka maka dukiyar da take hannuna. Duk wata ƙaddara ta mahaifinmu Uncle ya sayar da ita, ya mallaka man kuɗin. Gidan da ke Agadez kaɗai ne ba a siyar ba, kuma wannan gidan namu ne ni da mahaifiyarka. Amma ni a yanzu wannan gidan na bar maka shi duniya da lahira. Zan baka takardun gidan na kuma yi signing." "An gode, Allah ya saka da alkhairi Mommy," Suleiman ya faɗa, yayin da shi kuma Nazir bai ce komai ba sai sunkuyar da kansa da yake ƙasa. "Zo matso kusa da ni," ta ce da Nazir ɗin. Miƙewa tsaye ya yi tare da takowa har wurin da take ya duƙa. Jawo sa ta yi tare da aza kansa saman cinyoyinta, ta fara shafa kansa tana ta yi masa addu'a kafin ta miƙa hannu ta ciro cheque a jakarta ta rubuta sannan ta miƙa masa. Amsa ya yi tare da dubawa. Cheque ne na billions of naira. Da mamaki yake kallon cheque ɗin, ya ma kasa magana. A rayuwarsa ko a mafarki kuɗin bai taɓa yi ba, balle ya sa ran riƙa su. "Ƙwarai, naka ne, haƙƙin mahaifiyarka ne. Son, duk lokacin da ka tashi amsar matarka ka yi magana, ni zan wuce, sai ka zo," Hajiya Adama ta faɗa tare da miƙewa domin ƙarfe 10:30. Duk abin da ke faruwa Suleiman yana gefe yana kallo. Miƙewa suka yi suma. "Bari mu kai ki airport ɗin," Suleiman ya faɗa. "To ba komai," ta faɗa. Rufe ko ina na gidan ta yi sannan suka fito gate ɗin, shi ma ta rufe, tana nan tsaye har suka zo da mota.
Shiga ta yi suka wuce airport, sai da suka ga tafiyar ta tukunna suka juyo zuwa gida. Washe gari misalin ƙarfe 11 Nazir ya fito da shirinsa na komawa Abuja. Ganin su Alhajin ba sa falon ne ya saka shi ƙarasowa saman ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Fiddo da wayarsa ya yi tare da kunna data ya ci gaba da rage ayyukan da ya bari. "Ango, ka sha ƙamshi, har za ka gudu wurin amaryar taka?" Ya tsinkayo muryar Suleiman yana faɗa. Ɗago da kansa ya tare da cewa, "Wai man, yaushe muka koma abokan wasa?" Murmushi Suleiman ɗin ya yi tare da ƙarasowa wurin da Nazir ɗin yake. "Kaga, ni gaskiya ce na faɗa maka, babu zancen wasa. Yo in ba dan zumuɗi ba, yaushe ka fara tafiya Abuja ba tare da ka sanar da ni ba? Sai yau da kake sauri ka je ka ja kaya shi yasa ka manta da ni," Suleiman ɗin ya faɗa yayin da yake zama kan two seater da Nazir ɗin yake a kai. Murmushi Nazir ɗin ya yi tare da cewa, "Kai matsalata da kai iskanci, yanzu tafiya ka ga na yi? Na san shirin fita ofis kake, shi yasa ban je na ɗakin ka ba, na jira ka a nan har ka fito," Nazir ɗin ya faɗa. Yanda Nazir ɗin ya zauna yana bayani ne ya ba wa Suleiman ɗin dariya kafin ya ce, "Ai ka fi ni zama ƙwallon ɗan iska. Kai da ka ajiye mace a gida kullum kana buga mata gwatso da jela." Girgiza kai Nazir ɗin kawai yayi, still murmushi akan fuskarsa ba tare da ya tanka Suleiman ɗin ba ya ci gaba da aikinsa. "Wai bro, saboda kana ƙwallon ɗan iska a yi maka tayi wannan zundumumiyar macen amma ka yi biris, ko ni ka ƙi faɗawa," Suleiman ya faɗa cikin jin haushi da ganin hoton Nazir ɗin. "Wallahi man, ba za ka gane ba ne," Nazir ya faɗa still idonsa na kan wayarsa. "Eh, ya za a yi na gane wannan banzar wautar taka? Ai na san akan wannan ballagazar yarinyar nan ka ƙi amincewa. To yanzu ba gashi ka yi ruwa da tsaki ba wurin raba ni da ita ba," Nazir ɗin ya faɗa. "Ka saka aka ƙaƙaba man wacce bana so." Dariya Suleiman ya yi sosai kafin ya ce, "Na raba ka da ita ko dai ta guje ka akan masoyinta. Wa ya sani ma ko a yanzu ma suna wurin honeymoon da kuɗaɗenka. Ita kuma gimbiyar da baka so, idan ka koma ka rubuto mata takardar saki na zo na nemi aurenta, ɗan iska kawai," Suleiman ya faɗa. Har Nazir ya buɗe baki zai ba wa Suleiman ɗin amsa sai ga su Hajiya sun sauko ita da Alhaji. "A'a, har kun shirya?" Hajiya ta faɗa yayin da suke zama. "Kakana, ba dai shirin komawa Abuja ba ne?" "Eh Hajiya, ina kwanan ku? Lafiya lau," suka amsa. "Ya gajiyar jiya?" "Alhamdulillah," ya faɗa yana sunkuyar da kai. Gaida iyayensa Suleiman ya yi suka amsa. Alhaji ne ya yi gyaran murya. "Nazir, dan Allah ka bawa mara kunya, ka riƙe matarka amana ku zauna lafiya, ko ba komai 'yar uwarka ce. Kai namiji ne, dole ka riƙa kawar da kai. Ci da sha ta da suturar ta duka wajibi ne a gare ka. Tunda har ka san matsalar ta, ka lallaɓa ta, ka fahimtar da ita ba duka maza ba ne suka taru suka zama ɗaya ba. Ka yi ƙoƙarin canza mata ra'ayinta. Allah ya muku albarka." Nan dai Hajiya ita ma ta ɗora da nata har ta gama. Sosai nasihar da suka masa ta ratsa sa kuma ya ɗauka. "Yauwa Nazir, akwai gidan da nake da shi a GRA ɗan Abuja. Ga makullayyansa da takardunsa. Na mallaka maka da shi duniya da lahira. Adres ɗinsa yana nan a jikin takardun. Na sa an gyara sa tun jiya. Akwai Malam Sani na nan, shine mai gadin gidan. Komai na cikin mallakinka ne. Kaga za ka ga sabuwar mota, ita ce kyautar da Hajiya ta yi maka na auren da ka yi. Idan ɗan uwanka ya ji haushi, shi ma ya fiddo mata gobe a ɗaura masa aure," Alhajin ya faɗa yana yaɓawa Suleiman ɗin magana a kaikaice. Murmushi dukansu suka yi gwanin burgewa. "To Alhaji, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye. Haƙiƙa ban da abin da zan biya ku da shi sai addu'a," Nazir ya faɗa hawaye na zuba akan fuskarsa domin shi ba ya da wuyar kuka. "Haba kai ku kakana, kai ɗanmu ne.